A jiya Litinin, wakilin BBC ya ce Mr. Sunak ya yi alƙawarin ci gaba da tallafa wa Ukraine ta fannin soji a daidai lokacin da ake fargabar Rasha za ta ƙara zafafa hare-hare. Haka kuma a jiya Litinin ya yi alƙawarin zai haɗa kan 'yan jam'iyyarsa ta Conservative da kuma ƙasar baki ɗaya. Mr. Ƙara a gaban Majalisar Tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya kan cewa Ukraine na shirin amfani da makami mai guba. A wata wasiƙa ga Sakatare Janar na Majalisar da kuma Majalisar Tsaron, jakadar Rasha Vasily Nebenzia ya bayyana cewa amfani da duk wani nau'i na makami mai guba da Ukraine za ta yi, za a kalle shi a matsayin ta'addancin nukiliya.
The letter urges the UN Secretary General Antonio Guterres to do all he can to prevent.
Wakilin BBC ya ce wasiƙar ta buƙaci Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da ya yi duk mai yiwuwa domin dakatar da abin da Rasha ta kira mugun aiki. Ma'aikatar lafiya a Palestine ta ce akalla Falasɗina uku aka kashe, haka kuma aka raunata kusan 10 a wani samame da sojojin Isra'ila suka kai a gaɓar yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye. Waɗanda suka shaida lamarin sun bayyana cewa rikicin ya ɓarke a tsakar dare a lokacin da dakarun Isra'ila suka shiga garin Nablus, sai kuma aka yi rashin sa'a dakarun Falasɗinawa suka hange su. Haka kuma akwai wani Bafalastini na huɗu ma da aka kashe a wani hari na daban. Sojojin Isra'ila ba su ce komai ba akan wannan mace-macen, amma sun tabbatar da cewa sun kai wannan samaman. To, kuna shan labaran duniyan ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda Amurka sun ce wani mutum ɗauke da bindiga ya buɗe wuta a wata sakandare a kudancin birnin St. Louis da ke jihar Missouri, inda ya kashe aƙalla mutum biyu da kuma raunata aƙalla bakwai kafin 'yan sandan ƙasar su ma suka harbe shi har lahira. Kwamishinan 'yan sanda na St. Louis ya shaida wa manema labarai cewa ɗan bindigan ya kashe wata mata ne da wata yarinya. Haka kuma ya ce wanda ake zargin da wannan aika-aikar ɗan kimanin shekara 20 ne, kuma ba a gano ko shi wane ne ba. Ana dai yawon samun irin wannan harin Amurka, inda ko a watan Mayun da ya wuce sai da wani mutum ya kashe yara 19 da manya biyu a wata makaranta a Texas. Wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama da ke Geneva na zargin hukumomin ƙasar Chadi da aiwatar da hukuncin kisa da kuma azabtar da mutane bayan aƙalla mutum 50 sun rasu. Ɗaruruwa kuma sun ji rauni a wata arangama tsakanin masu zanga-zanga da kuma jami'an tsaron ƙasar. A baya dai ƙungiyar ta bayar da rahoton adadin mace-macen da ya ɗara wannan ma a N'Djamena, babban birnin ƙasar, da kuma wasu garuruwa huɗu da ke kudancin ƙasar. Sai dai shugaban mulkin soja na ƙasar Muhammad Idris Deby ya musanta zargin wannan ƙungiya.
Dans notre passé récent, les intervenants extérieurs ont fourni armes.
Mr. Deby ɗin kenan yake cewa a baya wasu 'yan ƙasashen waje sun rinka bayar da makamai da kuɗi ga wasu 'yan Chadi waɗanda ba su shakka ko kaɗan su lalata ƙasarmu domin biyan buƙata ta ƙashin kansu da kuma cika wani buri nasu. To, ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To, yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu faro daga Birtaniya. To, yayin da a yau ne Sarki Charles na uku na Birtaniya zai tabbatar wa mutum na farko mukamin Prime Minister Birtaniya ƙarƙashin mulkinsa. Sabon jagoran zai tarar da tarin matsaloli na jiransa. Rishi Sunak zai fuskanci matsalolin da suka hada da yaƙin Ukraine da na ƙarancin makamashi da hauhawar farashi. Sani Aliyu ya duba mana wasu daga cikin matsalolin da ke jiran sabon Prime Minister, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Da zarar Mr. Sunak ya saka kafa cikin gida mai lamba 10 a titin Downing, wanda nan ne fadar Prime Minister Birtaniya, shugabannin ƙasashen duniya za su yi abin nan da suka saba, wato miƙa masa sakonnin taya murna. Sai dai takwarorinsa na duniya za su riƙa tambayar kawunansu ko wannan jagoran Birtaniyar na biyar cikin shekara 6 zai iya samar da yanayin natsuwar siyasa ga ƙasar yayin da Prime Ministocin da ya gada suka gaza. Mr. Sunak ya yi alƙawarin ci gaba da taimakawa Ukraine da kayan yaƙi yayin da ake fargabar Rasha na iya ɗaukan wasu ƙarin tsauraran matakai. Sai dai ya yi taka tsantsan wajen goyon bayan ƙara yawan kuɗaɗen da Birtaniya ke kashewa a ɓangaren tsaro, kamar yadda matar da zai gada, wato Liz Truss, ta so yi. Yana kuma cikin masu goyon bayan ficewar Birtaniya daga Tarayyar Turai. Amma wasu jami'an tarayya a birnin Brussels na ganin yana da damar warware wasu matsalolin da suka shafi dangantakar ƙasarsa da nahiyar ta Turai. A ɗaya ɓangaren kuwa, wasu shugabannin za su sa ido domin ganin yadda zai tunkari China, ƙasar da ya ce babbar mai hatsari ce ga tsarin tsaro na duniya. Sannan wasu a ƙasashen kudancin duniya, musamman nahiyar Afirka, za su sa ido domin ganin ko zai rage yawan kuɗaɗen tallafin da Birtaniya ke ba su yayin da yake ƙoƙarin hana tattalin arzikin Birtaniya ci gaba da tangal-tangal.
A gaida Sani Aliyu da rahoton da ya haɗa mana.
To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai Najeriya, inda hukumomi a ƙasar suka ce sun tarwatsa sansanin wani kasurgumin ɗan fashin daji da ya addabi sassan jihohin Zamfara da Katsina tare da gwamman yaransa. Rundunar sojin saman ƙasar ta tabbatar wa BBC cewa an kashe Halilu Tubali da yaransa a wani harin da jirgin yaƙi da dakaranta suka kai a ƙarshen makon jiya. Majiyoyi sun ce yana ɗaya daga cikin shugabannin 'yan fashin dajin da suka fi kuɗi kuma ya ƙware wajen fasakorin makamai. Rahoton da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana.
Hukumomin sun ce sun samu labarin cewa wannan kasurgumin ɗan fashin daji yana gudanar da wani taro ne tare da yaransa masu yawa. Ko da yake dama sun daɗe suna fakonsa da wuraren da yake mu'amalarsa. A cewar hukumomin, Halilu Tubali babban mai shigo da makamai ne ga 'yan fashin daji da ke yankin Zamfara da Katsina. Baya ga nashi aikin da yake yi a yankin Sububu a ƙaramar hukumar Anka ta jihar Zamfaran. Kazalika an tarwatsa wani rumbun ajiyar makaman Halilu a wannan hari da aka kai ranar Juma'a 21 ga watan Oktoba, kamar yadda daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojin sama Air Commodore Edward Gabkwet ya shaida mini.
To gaskiya ba mu da confirmation a mutanen da aka kashe, amma dai mun san cewa dai jiragenmu sun samu nasara, amma dai da wani da wani aka kashe ba mu da wannan labarin har yanzu.
Menene gaskiya akwai wani fitaccen mai garkuwa da mutane da ake zaton cewa an kashe shi a wannan hari?
Eh, shi kana maganar Halilu ko? Halilu an sai sosai a wannan Maradun, domin mun samu labarin cewa za su yi wani taruwa. Shine da muka tabbatar cewa sun taru a wurin, sai aka aiko da jiragen su je wurin. Duk wannan wuraren yanzu duk mun bombe wuraren, mun tabbatar cewa dai ba za su iya amfani da abin da suke ajiye mu.
Sai dai a bayanan da na tattaro daga yankin na Muradin sun nuna cewa akai-akai 'yan bindigan suna gudanar da taruka domin tsara yadda za su riƙa kai hari kan al'umma fararen hula da kuma jami'an tsaro.
To dabar Halilu, ɓangaren da muka san yana addaba irin shi ne ɓangaren Bagega da ɓangaren Dan Kurmi da ɓangaren ƙaramar hukumar Maradun ko yankin Mafara. Ba mu san abin da aka yi a cikin wannan satin ba, amma dai wancan sati da ya wuce an ragargaza dabar Damina, sun tarurruka daban-daban kusan guda uku, kuma duk sanda aka samu labari akan tura jirage su je su ragargaza sansanin, kuma an raunata su, an jikkata su, kuma an rage masu ƙarfi.
Wai shi wane ne wannan Halilu Tubalin ne? Wanne irin mutum ne?
To suna ɗaya daga cikin dai manya-manyan jaruman 'yan ta'adda wanda suka shahara tare da Bello Turji da irin su Buharin Daji da aka kashe da irin su Dogo Gide, wanda suna yi ma al'ummar yankin Zamfara mummunan barazana, kuma suna nuna sun fi ƙarfin gwamnati da hukumar tsaro. Dalilin ta'addancin su da irin makaman da suka cike sun sa mutane sun jira sun bar yankin su, saboda ko da yaushe suna iya yin bala'in da zai halaka al'umma da yawa.
Ana cewa ranar Juma'an nan da ta wuce harin da aka kai ta sama da jirage ana tsammanin shi Halilu Tubali ya rasa ransa. Kana da wannan labarin?
Tsakani da Allah mun iyakan ƙoƙarin mu samu cikakken yin bayani gefen Maradun ɗin nan, ba mu samu ba.
Duk da dai babu wani cikakken adadin mutanen da aka kashe a wannan hari ko kuma aka jikkata, amma ta tabbata cewa an lalata sansani da kuma rumbun Halilu Tubali. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya umarci ministan albarkatun ruwa na Najeriya da ya jagoranci wani aiki da haɗin gwiwar wasu ma'aikatu don bullo da wani gagarumin daftari akan kare afkuwar ambaliya a Najeriya. Haka zalika shugaban ya buƙaci ministan ya gabatar da wannan daftari ko tsari a cikin wata 3. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke fama da ɗaya daga cikin ambaliyar ruwa mafi muni a shekarun baya-bayan nan. Muktar Adamu Bawa ya tuntuɓi mai magana da yawun shugaban ƙasar Malam Garba Shehu don jin ƙarin bayani.
Gwamnati tana cikin damuwa wannan abu da kowace shekara ƙasa tana fuskantar sa. Ana son a samu jadawali ko kuma wasu dabaru wanda za a ɗauka falle guda waɗanda zai yi maganin waɗannan abubuwa, zai kawo haɗin kai ba tarayya ba har da jihohi. Don yanzu yadda muke ɗin a ƙasar, kowa yana ganin irin rawar da wasu jihohi ke takawa. Shi kuma a tsarin rabon kuɗi na ƙasa, duk wata akwai kuɗaɗe na da ake warewa don tallafi ko yin agaji ga waɗanda wato masifu suka afka musu.
Ko a gwamnatance kun taɓa tuntuɓar irin waɗannan jihohin, kamar me suke da wancan kuɗi da
SP Almustapha Sani na sashen hulɗa da jama'a a hedikwatar 'yan sandan Najeriya ya mun ƙarin bayani.
A kuma ɓangaren mu headquarters ta 'yan sanda, tuni ɓangarorinmu na ɓangaren kwantar da tarzoma da ake kira Mobile Police Force da kuma ɓangaren dakale ta'addanci wanda ake kiransu CTU, masu sa jan hulawa kenan. Inspector General na 'yan sanda na Najeriya ya ba da umarni na su fara wani atisaye na tabbatar da cewa sun zauna cikin shiri. Kuma wannan atisaye za a fara shi ranar Talata 25 ga wannan wata zuwa Laraba 26 ga wannan wata, domin a tabbatar da cewa an samu zaman lafiya kuma su kwana cikin shiri. Wannan atisaye da za a yi, za a yi harbe-harben bindigogi, ba da harshashi mai rai za a yi amfani da shi ba.
To ko mai sufeta janar na 'yan sandan ke cewa akan shi wannan gargaɗi da Amurka ta fitar?
Shi wannan jawabi da muka samu daga ofishin jakadancin Amurka da yake Najeriya ba sabon abu ba ne ba a wajenmu, domin ɓangaren mu na samo bayanan sirri tuni dama sun samu mana irin wannan bayanan. Kuma tuni Inspector General na 'yan sanda ya ba wa kwamishinan 'yan sanda na birnin tarayya na Abuja da kuma jihohi guda shida da suka kewaye Abuja umarni na musamman tabbatar da cewa sun dakale duk wani irin hari da za a kawo jihohinsu da kuma Abuja.
Shi ma ministan Abuja, Malam Muhammad Musa Bello, ya kira taron gaugawa na tsaro da kusoshin tsaron birnin, inda ya tabbatar da cewar ba za a rufe makarantu a birnin ba, ya kuma ba da umarnin cewar waɗanda ma aka rufe ɗin to a buɗe su nan take. Yayin da mahukunta ke kai komo akan wannan gargaɗi na Amurka, yayin da mahukunta ke kai komo akan wannan gargaɗi na Amurka, su ko talakawa a birnin Abuja ba su ma san ana yi ba, domin galibinsu ba su ma san da wannan sanarwa da Amurka ta fitar ba. Na garzaya ɗaya daga cikin tasoshin mota a cikin birnin.
Gaskiya ni ban ji labari ba, ban ji komai ba fa.
Kuma gashi kuna lodi a nan na motoci, kamar misali ba abin da ya sha muku kai?
Gaskiya ba abin da ya sha mana kai, muna aikin mu lafiya saboda ba mu ji ba, kuma lafiya muke aikin mu, ba wani matsala da ya faru mana.
Kuma ba ku fargaban komai?
Ba ma.